أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي ومولاي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته ووارثه مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، وعن سائر خلفائهم أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri namu na gwalagwalan ma'anoni, wanda a cikin sa muke kawo amsoshi na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya bayar a cikin ilimin Alkur'ani da hadisi da kuma ainihin sufanci. A yau za mu tashi akan tambaya da Sayyidi Aliyu Harazimi ko kuma Sayyidi Muhammad ibn al-Mushiri wa Shehu Tijjani. Kamar yadda na faɗa a karatun baya, duk lokacin da a cikin Jawahirul Ma'ani ka ji an ce wasa altuhu, to Shehu Aliyu Harazimi yana nufin shi ya tambaye Shehu Tijjani dare. Idan gaji an ce kuma wasu ila, to galibi yana nufin Sayyidi Muhammad ibn al-Mushiri wanda ya tara Aljami'u limaftaraqa min al-ulumi shine ya tambaya. To anan ma irin wannan tambaya ce, wasu ila, an tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala an qaulil imam al-akbari, daga babban faɗin babban jagoran nan babba, wal qutb al-ashhari, qutbin nan mai shuhura, shine Abi Hamid al-Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad ko al-Ghazali, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa laysa fil imkani abda'u mimma kana. Wannan shine abin da ya faɗa. Cikin imkan, wato yiwuwa, babu abin da yake mafi kyawu cikin halittar nan ba abin da yake cikin kyawu ko ainihin nuna bajinta irin abin da ya kasance. Fa ajaba radiyallahu ta'ala anhu, sai Shehu Tijjani amsa, me ake nufi da wannan zance? Sai ce ilam, ka sani, annahu laysa fil imkani ashrafa wa a'la wa ajmal wa akmal min suratul kawn kulli. Cikin abubuwa kasantattu da suke yiwuwa, in ce imkana ilimin tauhidi ko yana nufin ma huwa mumkinun ko ijaduhu cikin sassan magana ta samuwa. Sai ya ce ka sani cikin imkani babu abin da ya fi ɗaukaka, ya fi girma, ya fi sharrafa, ya fi kyau, mafi cikar sura fiye da surar halittar nan da muke gani ga baki ɗayanta. Wala suratul kauni kulluhu, kuma babu wata sura ta halittar Allah ga baki ɗaya ko illa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai surar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa kullama tarahu, duk abin da zaka gan shi ko a duniyar nan, fil kauni fasuwar wal ashkalul mukhtalifa, surori da kaloli da zane-zane da kake gani mabambanta, wal ko al mukhtalifatul mabani, an gina su a mabambantan kyawu da ɗabi'a da tsari, wal ma'ani da ma'anoni, al muttahida masu haɗuwa, wal waqi'a da take haɗuwa, fi jismin wahidin, a ta haɗa a jiki ɗaya. Ma thamma, ba komai bane ba, illa huwa, sai kyawunsa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shine zuhurinsa ne, a bayyanarsa ce kawai take bayyana a cikin halitta. To wannan kenan. Sannan sai Shehu Tijjani ci gaba da cewa la'annahu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, khuliqa, an halicce shi ne, min sirril maktumi, daga sirrin nan abun ɓoyewa. Wa dalil ala zalika, dalili bisa wannan shine annaqalu, abin da aka ciro daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ana sayyidu walad adam wala fakhra, ni ne shugaban halittar Allah, ƴaƴan Adam gabaki ɗaya, ba na faɗi wannan dan alfahari ba. Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana faɗa a wani waje yana cewa inna Allah khalaqal khalqa hatta idza faraga min khalqihi, Allah ya yi halitta, da ya gama halittar nan tasa gabaki ɗaya, yaktara minhum qismu bani adam, sai ya zaɓi qismu abi bani adam, barin bani adam. Wa haza minan naqal, wannan daga cikin naƙali ne, daga cikin hadisi ne. Wa fi bisadil haqaiqi, amma idan ka dawo a shimfiɗa ta ilmin haƙiƙa, annahu, cewa shi, lamma ta'allaqat mashi'atul haqi, lokacin da mashi'a, ainihin mashi'a ta Ubangiji ta so ta samar da halitta, wa kana zalika min thawranil mailil hubbi, wannan ya kasance daga irin tukuki tukuki da saurani soyayya, haisu ya kula, yanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa kuntu kanzan lam uraf, ni taska ce da ba a sanni ba, fa ahbabtu an urafa, sai na so a sanni, fa khalaqtu khalqan, sai na halicci halitta, fa ta'arrabtu alaihim, sai ilaihim, sai na sanar da kaina zuwa gare su, fa bi arafuni, da ni suka sanni. Wannan mahabba, wannan hadisi da muka faɗa yana da matuƙar zurfi wanda da ma'anoni wanda malaman sufanci suke faɗa a koda yaushe. Da farko.
Allah subhanahu wata'ala, wannan hadisi manzo Allah ya faɗa, ya ce ni taska ce da ba a sanni ba sai na so a sanni ko. To wannan hadisi kamar yadda ya zo a cikin nassin da ya zo a haka, yana ishara zuwa abu guda biyu. Shine muƙami na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa da shi Allah ya sanar da halittar Allah cewa Allah ɗaya ne tun a alamul arwahi. Allah ya tara halittar Allah a cikin alamul arwahi gabaki ɗayansu, ya tara arwahunsu gabaki ɗaya, sai ya tambaye su ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ku? Suka sai kowa ya shiga ɗimuwa. Sai da Allah ya tajallinsa ga sayyidina rasulullahi, ruhin sayyidina rasulullahi shi ya iya amsa wannan amsa, ya ce bala, sai sauran halittu kowa ya ce bala. To wannan da Allah ya ce fa khalaqtu khalqan fata arrabtu ilaihim, sai na sanar da kaina zuwa gare su, fa bi arafuni, da ni suka sanni. Malamai daga cikin wasu malamai masu hisabi suna cewa kalmar da aka yi amfani da ita da aka ce fa bi, bi ma'ana fa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama arafuni, suka sanni. Me yasa aka ce fa bi Muhammadin? Idan ka ɗauki fa bi a ilimin lissafi na hisabi na jummal, to za ka ga tana ishara zuwa adadin sunan Muhammadu ne 92 ko fa 80 ba biyu ya kuma tana ɗaukan 10. In ka haɗa ne baka 92, wanda shine sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi almahabbatu, wannan soyayya, min alhaqi, daga Allah ne, fi ijadil khalqi, cikin samar da halitta. Kana awwala mawjudin, nan ka shi samu abin kana awwala mawjud hadhihi mahabba, shine farkon ainihin samuwa ta wannan soyayya. Tunda Allah cewa ya fa ahbabtu, sai na so, to kaga daga mahabba sai samuwa ta samu. Me kuma ya samu? Nuri Muhammadi, hasken manzon Allah shi ya fara samuwa. Dan haka daga wannan samuwa ta nuri Muhammadi, kaga ya samu daga kalmar hubbu ne, kalmar so. Saboda haka babu wani abu da zai samu a halittar Allah ya karu sai ta hanyar hubbu. Saboda haka wannan saurani na hubbun lahi da ya bayyana shine ya bayyana da manzon Allah. Saboda haka Imam al-Ghazali ke cewa laisa fil imkani abda'u mimma kana, babu abin da yafi kyawu fiye da abin da ya kasance. Ma'ana ishara zuwa wancan kai nuna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da ita aka samar da halittar Allah ga baki ɗaya. Shine shujja yake ƙara shari akan wannan magana. Ko wa hadhihi al-mahabbatu bi ijad al-khalqi kana awwal mawjud hadhihi al-mahabba fi ruhi sayyidina Muhammadin, a cikin ruhin sayyidina Rasulullahi, iz huwa alladhi waqa'at fihi al-mahabba, domin akan sa soyayya ta fara ta afka ita alkulliya ga baki ɗaya daga Allah min alhaqi, ko wa anhu, daga gare shi kuma, wa an tilkal mahabbata, daga wannan mahabba ne tafarra'a wujudul kawn, sai samuwar halitta ta dinga tafarru'i, ta dinga yin reshe reshe, aka halicci kaza, aka kamar yadda shi Ibrahim din ya kawo mana a cikin littafin Faidal Ahmadi ko da aka samar da hasken manzo Allah sai aka raba huɗu, aka yi wannan, aka raba huɗu, kaga aka dinga samun furo resa rassa rassa har aka zo aka samar da halitta kuma gabaki ɗayanta. To a nan wurin shine abin da ake nufi da cewa hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa wannan soyayya ta Allah subhanahu wata'ala ta afka, wanda kuma da kansa abubuwa suka fita. Fa huwal asli, shine asali sallallahu alaihi wasallama, wal kullu lahu far'un anhu, kowa reshi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fala yashukku fi sharafil asali, ba mai kokonto a cikin cewa sharafin asali, wato ɗaukakar asali, shine yafi girma akan alfar'u, akan reshi. Tunda maƙyangyama da take ɗauke da bishiya ita ce uwar dukkan rassa, kuma duk wanda yake takama da wani abu a reshe, sawa'un da ɗan itace yake takama da, to yana kan maƙyangyama ne. Yau in maƙyangyaman nan babu ita, to shi ma babu shi, ya mutu. Amma in ya mutu, ita maƙyangyama za ta iya ci gaba da rayuwa kuma ta samar da wani abu na haske. To shine ake nuna maka cewa manzon Allah shine asali, komai kuma bayan sa yake biyowa, komai kuma reshen sa ne. Duk wani abu da ya buruzi a halittar Allah daga wannan maƙyangyama ne, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga saurani ne na muhabbar, wato daga tukukin soyayyar Allah ce ta bayyanar da samuwarsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. Saboda haka Shehu Tijjani a nan yake cewa kowa ya san sharafin, wato ɗaukakar asali akan reshe. Awwal mawjudin ita safa fihi bi hukumi mahabbatul haqi, shine farkon samuwar da soyayyar Allah ta ɗora a kansa ko da dukkan abin da Allah ya so ya bayyana shi lil wujudi min al jawahiri wal a'radi wal minahi wal mawahibi, da baye baye da ɗauke ɗauke da jikuna da gefe da komai da aka samu, wa jami'a asarul ƙarami, da dukkan wani alamu na girma, wal majd, da dai girma, Da karamci, wa jami'a asarar sadota, da dukkan alamu na ƙarfi, wal qahri, da iko, wa jami'u subhanahu, dukkaninsu, fa jama'a subhanahu wa ta'ala fi tilkal haqiqa, a cikin wannan haƙiƙa muhammadiyya sai Allah ya tara dukkan abin da ya ambata ijmalan wa tafsilan, a tattare da kuma a rarrabe, azalan wa abadan, azal tun azali da kuma har abada. Wa mahalin, abu ne korarre, bi hukumil mashi'atil ilahiyya, da hukunci na mashi'a, abin da Allah ya so yayi, an yubriza shay, an yubruza shay'un, ko an yubriza shay'an, Allah ya bayyana da wani abu fil wujudi, a cikin halitta, jauharan aw ardan, jawa'un abin ya zamo jauhari ne, samamme ne, na jauhari ne abin da ba lalle a gan shi ba asali, aw ardan, ko abu ne wanda yake da iko da faɗi da wani za a iya ganin sa. Wannan kalmomi ne da su ba su amfani da su da kuma masu falsafa ko jauharin abu da wato in an ce jauharin abu ana nufin shi asalin abu, ko kuma a ce concept na abu. Kamar yanzu ka ce mutum, mutum meye mutum? Mutum jauhari ne. Baya a samun mutum sai wasu abubuwa sun haɗu, sun haɗu, sun haɗu, sun haɗu da yawa, sai a samar da abin da ake kira ardo, wato abin da yake faɗi da jiki da komai da wannan. Kamar misalin yanzu da aka ce ɗan adam, ɗan adam ya samu ne daga na farko tun da aka samar da shi, za a ce ya samu ne daga jini, tsoka, waye, hanta da sauransu da sauransu. Waɗannan abubuwan nan da ɗabi'u da akhlaqu da shi dogo, fari, gajeri, waye da sauransu zai biyo baya, wanda da kuma ɗabi'u. To sai a ce wannan shi wancan asali na concept na abu ne na cewa za a samu mutum, suna ne, ɗabi'u da sunaye da kaye da sauransu, shine jauhari. Ardi kuma shine jikin da aka saka wannan ɗabi'u da akhlaqu da sauran abubuwa, shi ake kira ardi. Mimma dakka au jalla, komai kankancin wannan abin halitta ba zai fita ba harijan anil haqiqatul muhammadiyya, ya fita daga cikin abin da ake kira daga cikin haƙiƙa muhammadiyya. Wa idza arafta hadha, idan ka san wannan, ittadaha laka, to zai bayyana gare ka sharafa hadhihi almartaba, ɗaukakar wannan martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wannan martaba ta kaunu na asali na farko kenan, wato samuwar manzon Allah alaihi salatu wassalamu, min tajalli asirrul maktuma, daga bayyanan nan ta sirri wanda yake a boyayye daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa maktasat bihi, da abin da ita wannan sirri take banta da shi, min alminahi wal mawahibi, daga baye-baye. Ma'ana an ce almina baye-baye kenan, in an ce kuma mawahibi shi ma baye-baye, illa dai akwai bambanci wanda yake a luga ana samun in an ce manaha ya ba da abu, ya ba da kyauta saboda karamci, mawahibu ma haka, duk hakan ne, wahabahu kaza, ya bashi abu kaza ba tare da ya tambaya, ba tare da kaza ba. To duk kusan tafiyar su ɗaya. Wato hafi da kyaututtuka a zahira na zahiri, wal batinata da batini, allati la matma li ghayriha, cikin wadda ba wani iko, ba wani ainihin kwaɗayi ga samun watan tafi ne la aqallul qalil minha, cikin wani ya samu kaɗan daga cikin wannan abu ba wanda zai iya kaiwa. Bi wajihin awdahu min wuduhi shams, daga fuskar da ta fi rana bayyana, ma'ana abin da ya fi rana bayyana wannan abin da ake faɗa. Wa haisu arabta hada, to in ka san wannan, arabta sai ka san annahu, cewa sha'anin da lamarin, laysa fil imkan, a cikin samammu babu mafi ɗaukaka, wa akmal mafi cikawa, ala mafi girma, wa ajmal mafi kyau, min hazihi suratul ma'luma, daga waccan sura ta haƙiƙa muhammadiyya din ko wahiyar haqiqatul muhammadiyya al ma'lumatul kauniyya shine ko alaiha min Allah, aminci ya tabbata a gare ka da fifiko da azkar salamu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Intaha, amsar da Shehu Tijjani ya bayar ya ƙare ko ta ƙare a nan wurin akan wannan magana. Sai ya ce an tambayi Shehu Tijjani ma dai again an ma'ana qaulihim, daga faɗin sufaye da suke cewa ma'arifatul waliyyi, sanin waliyyi, as'abu, shi yafi wahala, min ma'arifatul lahi, daga sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko shine fa bayyanahu qaulul ko sai Shehu Tijjani fa ajaba, sai amsa radiyallahu ta'ala anhu, yake ce amma qaulus sa'il, faɗin mai faɗi da yake cewa alwaliyu as'abu min ma'rifatillahi, sanin waliyi shi yafi tsanani daga sanin Allah. Fa bayyanahu qaulul mursi, faɗar Abul Abbas al-Mursi, ɗaya daga cikin manyan wali yake faɗa ko yana ce mai lauku shifa, da la a yayi an haƙiƙatul wali, ga haƙiƙar wali a yayi hijabi tsakanin mutane da shi, la'ubi da sai a bauta masa. Wa haqiqatul wali, saboda haƙiƙar wali, annahu yuslabu, cewa shi ana cire masa jami'ar sifatul bashariyya, sufofi na dan adam, wa yatajalla sai wa yatahalla, sai ya ado, bil akhlaqil ilahiyya, da ɗabi'u na Ubangiji na zahiri da na baɗini.
Wa qawlu sa'il, mai faɗa kuma da yake tambaya yake cewa ma'rifatul wali as'abi ma'rifatul lahi, ma'anahu ma'anarsa aidan, ma'anarsa ne ta wata fuskar cewa ma'ala Allah tabaraka ma'arufin, abin sani ne bisa fati kamali da siffofin kamalarsa. Mukhalifin, shi mai saba ne li jami'i khalqihi, ya saba ga halittarsa. Duk abin da ka gani fallahu bi khilafi zalika, shikenan ka san Allah. Duk abin da kake darsa zuciyarka ba Allah ba ne, domin mai Allah ya saba da wannan. Amma shi waliyi, a ma'anar ma'rifatul wali ko mukhalifin ko wahiya bayyanatan, abu ne a fili. Amma ma'rifatul wali bis sifati, da sifofi allati yakuni biha waliyan, wanda da ita yake zama wali, fa innaha badinatin, siffa ce ta badini, la tu'rafu, ba a sananta, li'anna zahiruhu, domin zahirin wannan mustawin yayi daidai da zahirin waninsa daga waliyai. Akalan wa sharban, ya ci ya sha ya aure, wa sa'ayin, ya tafiya fi umurin duniya, ya ma'ana ya je kasuwa, ya je can ya yi kasuwanci, ya buga, a zauna a hira da shi, a sha ruwa, a komai, a yi dariya, a tashi, a yi kuka da sauransu. Walwaliyu, shi mawaliyi a gen da ya tamayyazu, ya keɓanta, ka gani, ya keɓanta an gairar auliya, lam ya tamayyaz kai, bai bambanta daga wani waliyai ba, daga jinsinsa na ɗan adam. Sharaka hum, yayi tarayya da su a cikin jami'a harakatihim wa sakanatihim, motsinsu da surunsu da dukkan halinsu za a gan shi yana yi shi ma. Walam yazhar min asnafi wilayatihi lish zahir, ba wani abu da ya bayyana daga sufufinsa na zahiri na wilaya a bayyane ake gan shi a zahiri. Falli da haka sai zama arifata, sai sanin sai ya zamo ta yi wahala ga abu na ujinsu. Shi yasa ma ake masa wali inkari ko za ka ga ai inkarin Allah subhanahu wataala da wasu ke yi abu ne wanda yake mai sauƙi. Kan ka samu mai cewa babu Allah sai ka daɗe, amma masu inkarin waliyai nawa ne? Saboda sanin sa wahala ne. Gani yake a to ya zai zama kamar ni gani gashi da tsoka da nama da waye, sai ga yayi inkarin sa. Wa ma'ana qaulihim, mafara su da yake cewa da za a yayi shi da sai a bauta masa, la'anna awsafu min awsafi ilahi, daga siffofin ubangijinsa ake bashi siffa, wani uti da kamanninsa, min uti, la'annahu, domin yansalihu uku, yana cirewa daga dukkan siffofinsa kamar yadda akuya take ake cire ta daga fatarta. Wayal basu khil'atul akhlaqi, sai saka ɗabi'u, tufafi na ɗabi'ar Allah. Dan haka da za a gan shi sai a bauta masa. Intaha min imla'ihi radiyallahu ta'ala anhu. Wani zai iya ce alladhina amanu kanu yattaquna, ko alladhina amanu kanu yattaquna, duk ana iya yi wa mutane, ana ganin sa a zahiri, amma ma'ana suka imani suka yi takawa. To amma duk da haka za ga mutum ya yi imani ya yi takawa din, to amma wasu mutanen na daban suna kallon sa cewa kai wannan ai duk hira ce, ma'ana duk me ake cewa cakace, abinda suke cewa, Bahaushe yake cewa ai duk cakace, ka rabu da shi, duk dan ajice yayi ne kaza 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 kaza. Shi ko Allah da duk wanda ko faɗuwa ko mai kafircin mutum zaka ji zai faɗi ka ji ya ce "Oh God, oh my God", ko da mai wannan din ne. Duk masu cewa su a ce su nan ne, wato babu Allah cikin lamarin su, ƙarya suke yi. Ko a zuciyarsu suna da shakkun cewa lallai akwai wanda yake tafi da wannan halittar ga baki wanda ba mutum ba ne ba, ba aljan ba ne ba, kuma jinsin mu ba ne ba. Wannan kenan. Amma faɗin mai tambaya da yake cewa ma ma'ana, mai ma'anar faɗin Sayyidi Abdulkadir Jilani, Allah ya kara masa yadda, da sallahu sirrahu, yake cewa ko wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun. Mana wani daga cikin baitin shi afuwa saboda ina mara hankali, da yake cewa lamarina da lamarin Allah ne, idan na ce abu kun to ya kun yana kasancewa. Da faɗin Shehu Zaru ko da yake cewa fi ɗayi ƙadbati, wato komai yana cikin ɗayi, wato naɗewa ta dantse na. Waƙa ƙaulihim, da faɗinsu da yake cewa ya da wani ba a sashin waliyai da yake cewa yari hayaki iska uskuni alaihim, ki sauka a kansu ko ki nutsu a kansu bi izini da izini na, ila gairi zalika, duwa wani wannan daga zanduka da yake na manyan asadati radiyallahu anhu. Shehu Tijjani ya ce ma'ana zalika, ma'anar duk wannan, annallaha, cewa Allah Ubangiji mallakahum al-khilafatal uzma, ya mallaka musu halifanci na babban halifanci ko kamar yadda wani baiti na Shehu Atiku ke cewa samautu alaiha ba'da ma na wa ahluha, ko yake tamassuli da baitin Imrul Qais akan khilafa uzma ala lisa, yake cewa na faɗi shi akan lisan halatul khilafa halifatul uzma. Ana cewa Sumu hababul ma'i wa halun ala hali samautu alaiha ba'da izmin min ahliha wa ma min raqibin aktashihi wala qali. Shi wa ko yake faɗan wannan baitin, wato na hau kan muƙami, na kau kanta ba da ma na ma'aluha, bayan ahalinta duk sun yi bacci, ma'ana ba kowa sai ni kaɗai, ni ne na zama wa hilafar take hannuna a wannan lokacin. Shi ne kusa mautu alaiha ba da ma na ma'aluha sumu hababul ma'i halun ala hali, kamar yadda ake hawa kan ruwa, ruwa kan ruwa, ruwa ba tare da wani ya tashi daga kan wani ba. To wannan kenan, ita samautu alaiha, na ɗaukaka akan ta, ita hilafa kenan, ba da izinin minaliya, bayan Allah da sun yi izini su ayi Ubangiji subhanahu wataala da shi mai naɗa halifancin ko samu hababul ma'i wa ma min raqibin, ba wani wanda nake jin tsoron sa mai kula da ita akta shi wala qali, ko kuma mai kaiwa ya kawo cikin ya je gulma, shine qali, gulma kenan, dan gulma mai jin zance zai faɗa a can. To wannan duk abu ne na wilaya. To a nan wurin shi Tijjani yake cewa to idan ga mutum yana faɗan wannan, to an ba shi hilafa Usmani wanda yake iya tasarrufi da halittar Allah ga baki ɗayansu tafwidan, domin Allah ya ba su istikhlafi ala mamlakati, akan mamlakarsa, tafwidan amma jinkirawa da take jinginawa da take gabaki ɗaya, su aikata fil mamlakati kullama yuridun, da abin da suke wa yumallikuhum Allah, Allah yana mallaka musu kuma kalimatu takwini, ko kalmar nan ta kasancewa. Idan suka ce kun kana, duk abin da suka gaya cewa kun kana min hini, sai zamo kana a cikin lokacinsa. Wa hadha min haythu buruzihi bi surati ilahiyya, wannan shine wannan ta hanyar da ya kasance yayi buruzi ne da sura ta Ubangiji subhanahu wataala al-mu'abbaru anha, da ake faɗa da ita, ake cewa da ita al-khilafatul uzma, halifanci babba. Wa iz qala rabbuka inni lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, fala yastasi alaihi shay'un, ba wani yastasi alaihi, ba wani abu da yake masa wahala an wujudi a cikin halittar Allah. Sayyidina Ali dan Abi Talib yana cewa ko ni ne ana mubarriqal buruki, ni ne mai walƙa walƙiya, wa mur'idin ru'udi, mai saka aradu ta tsawa, wa muharrikal aflaki, ni ne mai juya falakai, ni ne kuma wa mudiruha, mai daurani da su suna juyawa. Yana nufin cewa Allah a wannan lokacin ya dora shi halifanci akan ardihi fi jami'i mamlakati, a cikin dukkan mamlaka ta Ubangiji subhanahu wataala. Wa bidhalika wa amma qawlu sa'il, amma mai tambaya da yake cewa ma ma'ana qawlu Ibn Ata'illah, faɗin Ibn Ata'illah da yake cewa a sakandare ko subhana man lam yaj'al ad-dalila ala awliyaihi illa min haythu ad-dalil alayhi, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya sanya, wanda bai sanya shirya ko kuma a dalili ko wani abu da zai shiryar da mutum akan awliyansa ba, sai abin da zai shiryar da mutum ne zuwa gare shi shi kansa. Walam yusal ilaihim, kuma bai sadar da kowa zuwa waliyi ba, illa man arada, sai wanda Allah din ya so ya shiyar da shi zuwa gare shi. Ma'anahu, ma'anarsa huwa ma qala, shine abin da sayyidina Rasulullahi yake faɗa inda aka tambaye shi ake cewa da shi game da waliyan Allah ko game da waliyan Allah ko ana cewa da su humul lazina izaru'u, su ne waɗanda idan an gansu zikirallah, sai a ambaci Allah. Lakin na hadal hadisi, sai dai wannan hadisi da yake cewa waliyai su ne wanda idan an gansu ake tuna Allah, baya fa zamowa ga kowane waliyai illa fi da'ifatin khassa, sai a da wata keɓantattun bayan Allah da ake kiransu mafatihul kunuzi, suna da hali wani iri. Suka mafatihul kunuzi, kamar yadda shi yake faɗa, suna kama da afradu, suna kama da kuma gausi na zamani. Hatta alqudu ma la man adahu, banda su, hatta alqudu ko kudubi ma. Wa ma'anar hikimatu, ma'anar hikima a cikin wannan, annahu idza awsala Allahu abdan ila wali, idan Allah ya sadar da wani bawansa zuwa wani wali, ma'ana ya sadar da shi ya san shi ko wa qarra subhanahu ta'ala fi qalbi dalika al, kuma ya tabbatar da soyayyar wannan bawa a cikin zuciyar mutum ko la ya taraddadu, ba zai taba yin, baya yin taraddudin cewa wannan mutumin waliyin Allah ne. Sannan ya zauna tare da shi da gaskiya, hidimta masa cikin kinya da ladabi, wa asharqat mahabbata, sannan sai soyayya ta wannan waliyin ta haskaka zuciyarsa ko to idan ta yi wannan ta tabbata, waltukin mahabbata fihi min haisu annahu min ahli adratin lahi, ta tabbata saboda kasancewarsa daga ahalin hadarar Allah take, kuma ya zamo daga cikin da Allah ya zaɓi su nafsi fa yuhibbuhu, dan haka sai ya so shi la'ajil hadal gard min ghayr hadal min ghayr hadhihi al mahabbati, ba tare da wucin soyayya ba zai so shi.
Dan haka fala shakka, babu kokonto, anna haza, cewa wannan ya sadi zuwa, zai sadi zuwa ga Allah, walau ba da hinin, ko wani lokaci ne. Ya san wannan waliyi ne, babu shakka, to kaga ya sadu zuwa waliyi. To inda ya ɗamfara da wannan waliyin, ya so shi, ya ci gaba da soyayyarsa, to wata rana zai sadu da Allah. Domin to shine ma'anar Allah bai sanya zuwa duwa zuwa gare shi ba sai ta hanyar waliyai. Abin da yasa a sadu da Allah da shi, to ta hanyar waliyai yasa ake sadar da shi. Shine subhanahu wa lam yaj'al dalila alaihi illa min dalila ala awliyaihi, ko kamar yadda shi abin da yake faɗa. To a nan wurin shi Ibn Ata'illahi Sakandari, amma da wali, da mutum zai sadu zuwa wani waliyi, ya dinga soyayyarsa, yana soyayyarsa ko, amma soyayyar nan ya fuskanci waliyin ne saboda wata manufa ala agradihi, sai bayan ya sadu da waliyin ya san shi kuma, maimakon ya ci gaba da neman Allah har waliyin ta hanyarsa Allah ya sada shi da shi, sai kuma ya ikbali, ya fuskanci sadar sha'awarsa da abubuwa na duniya da san duniya. Bai samu komai daga waliyi ba sai abin da ya dace da ɗabi'a. Saboda ya sadu da waliyi, amma kawai kuɗi ya samu da harkar duniya ita ya samu yake fantamawa. Falaisa hada, to wannan mutumin fa bai sadu da Allah ba, ya kuma bai sadu da waliyi ba, kuma ba zai kasance min ahlul wusuli ila waliyi ba, cewa shi yayi wusuli zuwa wannan waliyi a kuma a hannunsa. Gayatul wali annahu, shi gayar wali fi hadha annahu yudimu ma'asharatahu, ana so ya dawwama da mu'amala da shi ne min babil ihsani lil khalqi. Afwa, gayatul wali fi hadha, ma'ana matuƙar wali, tikewar lamarin wali a cikin lamarin wannan mutumi shine ya dawwamar da mu'ashara da mu'amala da wannan waliyin ne saboda ya kyautata wa halitta, allazi amara wallahu, wanda Allah ya mu'amala da shi, mu'asharatuhum, ya dinga musu mu'ashara bil ma'ruf. Wato shi yasa waliyin ba zai ƙetare ba, ya san wannan ya zo ne dan ya samu wata buƙata, amma ba zai kore shi ba. To shi Allah ya ce huzul awwa mur bil urfi arab al jahili wa ashiruhunna bil ma'ruf, kamar yadda a ce ayat suratul nisa, idan da a cikin mata ne ko, to ita ma dai a babu su face ashiruhunna bil ma'ruf, duk wanda ya zo maka mu'ashara da shi, mu'ashara da ma'rufi ko. To wa ya qabadu anhu asraru, amma sai waliyin ya riƙe su asraransa na sanar da shi zuwa ga Allah, tunda ba dan Allah ya zo ba. Fa haza, wannan bawa wanda ya zo wajen wali ya zauna da shi a haka, lau baqiya ma al wali alfa amin, la sai tabbata da wannan wali shekara 1000, to lam yanal minhu shay'an, ba abin da zai samu daga gare shi, ba zai samu komai daga wannan waliyin ba. Dan haka illa li'anna lisan halil wali, domin harshen waliyin, halin harshen sa, halin lisanul hali a wannan lokacin yana cewa da shi: ma wasaltana lillahi, baka zo ka sadu da mu dan Allah ba, wala wasaltana, kuma baka zo zuwa gare mu la'ajilina, dan mu ba, ka zo ne ligar dukan ladhi kunta tanalu, saboda wannan manufar taka yanzu da gashi kana samun ta. Wala nisbata bainana wa bainaka, dan haka babu wata alaka tsakaninmu da kai. Wassalam, intaha ma amlahu. Abin da shi Tijjani ya mana amsa ya kare. To akwai tambaya doguwa da na yi niyyar na kammala ta, to amma yau mura ta matsa mun, ban san, don haka zan tsaya a nan saboda zuwa gobe sai mu dora akan wannan, domin ba na so na shiga kuma gashi ina ɗan shan wahala wajen hatta magana. Da fatan Allah ya fare mu da kalmomi na Shehu Tijjani, kuma ya ba mu sidiki da tasdiki da gaskiya cikin lamarinsa da lamarin shehunanmu. Da wannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Da akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.